نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الخميس 24 ga Ramadan, hijira ta 1442, ya dace da 6 ga watan 5, shekara ta 2021. Yau za mu shiga suratun Namli, za mu karanta aya ta farko zuwa ta 14 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan fa'idojin imani da ranar lahira. Fa'idojin imani da ranar lahira. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Qasin tilka ayatul Qur'an. Allah madaukake ce waɗannan ayoyin Alƙur'ani ne, wa kitabin kuma littafi mubinin mai bayani. Ya ce,
هدى وبشرى للمؤمنين.
hudan, ayoyin Alƙur'ani suna ɗauke da shiriya, wa bushra lil mu'minin, kuma suna ɗauke da albishir ga masu imani. Wato waɗannan kalmomi takaitattu waɗanda Allah madaukake gabatar a farkon wannan sura suna tabbatar mana cewa Alƙur'ani baya ga cewa littafi ne mai bayani dalla-dalla game da hukunce-hukuncen shari'a, Alƙur'ani yana ɗauke da shari'a. Idan mutum ya riƙe shi, wato yana samun shari'a a rayuwarsa. Allah ka shirye mu. Sannan kuma Alƙur'ani bayan shari'a yana ɗauke da albishir, wanda shi yasa aka ce mar bushra, yana ɗauke da albishir. Kaga shari'a da albishir ba ɗaya ba ne. Idan ka riƙe Alƙur'ani zaka shiryu. Shiryuwa shine mutum zai rabu da tafarki na halaka, zai rabu da tafarki na shaiɗan, ya dawo tafarki na gaskiya, ya samu tsira duniya da lahira. Amma idan aka ce albishir fa, akwai wata riba. Wato duk wanda ya riƙe Alƙur'ani yana samun albishir, amma ba kowa ke samun albishir ɗin nan ba, sai Allah ya ce lil mu'minina, ga masu imani. Allah ka samu na cikin waɗanda suke cimma wannan bishara. Idan kana so ka san muminai, tuntuni Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana su. Allah dai ya faɗa, wato Alƙur'ani yana ɗauke da shari'a kuma albishir ne ga masu imani. Shin kana cikin waɗannan masu imani? Wannan shine abin da ya kamata ka tambayi kanka. A suratul Nisa'i, wato shi Alƙur'ani ya fassara komi, ya fassara duk wani abin da ya kawo da kansa. Kaga a nan Allah madaukake ya ce albishir ne ga masu imani. A suratul Nisa'i ya bayyana suwaye masu imani. Bushra lil mu'minin, suratul Nisa'i aya ta 136. Allah madaukake ya ce ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi.
Wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku gaskanta Allah, ku gaskanta manzonsa, ku gaskanta littafin da aka saukar ga manzon Allah, shine Alqur'ani, ku gaskanta littafin da aka saukar kafin zuwan manzon Allah. Idan ka gaskanta waɗannan abubuwa, to kana haɗa imanin gaba ɗaya. Don haka yasa a ƙarshen ayan Allah ya ƙirga rukunan imani guda shida. Wa man yakfur billahi, wanda ya ƙi Allah, wa mala'ikatihi, ya ƙi mala'ikunsa, wa kutubihi, ya ƙi littafansa, wa rusulihi, ya ƙi manzanninsa, wal yawmil akhir, ya ƙi ranar ƙarshe, faqad dalla dalalan ba'ida. Wannan ya ɓace ɓata mai nisa. Wannan ayar sai ta ɗauko arkanul imani gaba ɗayansu. Idan aka ce muminai, suwaye muminai? Dubi aya ta 136 ta suratul Nisa'i, waɗanda aka ƙirga ɗin nan, idan kana ciki, kana cikin su. Wanda yake Allah, yake mala'iku, yake littafan da Allah ya saukar, yake manzanni, yake ranar ƙarshe, to wannan batacce ne. Amma idan mutum ya yarda da su, shiryayye ne. In ka koma suratul Baqara aya ta 177, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina. Nan ma Allah sai ya ƙirga wanda yayi imani da Allah, wato ya gaskanta Allah. Imani shine ka gaskanta, ka gaskanta cewa akwai Allah, ka gaskanta cewa akwai ranar ƙarshe, ka gaskanta cewar akwai mala'iku, ka gaskanta littafan da Allah ya saukar, ka gaskanta duk annabawa da aka ce Allah ya turo annabi Muhammad, ka ce gaskiya ne. Allah ne ya turo annabi Isa alaihi salam, ka ce gaskiya ne. Wannan shine Allah ya haɗa su, wanda shi ma ya shafi arkanul iman, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ƙirga ayyuka na imani. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilin wa fi riqabi. Aka dawo aka ci gaba, wa aqama salata wa ata zakata, mutumin da ke tsaye da sallah yana ba da zakka, almufuna bi ahdihim idza ahadu. Allah ya ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, waɗanda suke cika alƙawari. Kaga cika alƙawari shi ma ya shafi imani. Wasabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's, wanda Allah ya ƙirga su a ƙarshe sai ya ce ula'ika alladhina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. Waɗannan su ne masu gaskiya idan sun ce mu muminai ne. Allah ya ce kuma waɗannan su ne masu kiyaye dokokin Allah. Wannan ta Alƙur'ani kenan. Kuma in ka koma ga hadisan manzon Allah, annabi ya bayyana mana suwaye muminai. Mun samu ta hadisin mala'ika Jibril al-mashhur. Wannan hadisi na mala'ika Jibril ya zo a Sahihu Muslim, yana babu bayanin iman, shine hadisi na 8 a farkon Sahihu Muslim, hadisin Abdullah bin Umar, wanda yake cewa haddasani abi, babana ya karantar da ni, shine Umar bin Khattab, Allah ya kara musu yarda, wanda ya ba da labarin zuwan mala'ika Jibrilu majalisin manzon Allah. Wanda hadisi ne mai tsawo. Mala'ika Jibrilu a lokacin da ya zo majalisin annabi ya masa tambaya, fa akhbirni anil iman. Daga cikin tambayoyin ya ce, ya Muhammad, ka bani labarin imani, menene imani? A gaban sahabbai. Wato Allah subhanahu wa ta'ala bai bar wani abu a rufe ba. Inda aka ce ana magana akan imani, Allah ya turo mala'ika Jibril ya zo ya karantar da imani. Majalisi na haɗe, sai ga mala'ika ya shigo ya zauna gaban manzon Allah, yana ma annabi tambaya ɗaya bayan ɗaya, sahabbai suna jin amsa. Malami ke tambayan ɗalibi, ɗalibi na ba da amsa, sauran ɗalibai suna ji, ana ɗaukan ilimi. Domin haka lokacin da mala'ika Jibrilu ya tafi, manzon Allah yake cewa haza Jibrilu ja'a yu'allimukum dinakum. Jibrilu ne ya zo da hikimar yanda zai koyar da ku addinin musulunci. Sai ya zo yana tambaya ga manzon Allah, shine malamin annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bashi amsa, ka bani labarin menene imani. Mala'ika annabi ya ce an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka gaskanta cewar akwai Allah, ka yadda akwai Allah, ka yadda akwai mala'iku, baka ganin su, amma tunda Allah ya ce akwai su, ka yadda. Gaskanta Allah kenan.
Ka gaskanta littafan Allah, ka gaskanta manzannin Allah, ka gaskanta cewa akwai ranar ƙarshe, ka gaskanta ƙaddara hukuncin Allah ne, ka yadda akwai ƙaddara, abinda Allah ya ƙaddara shi ke aukuwa, mai daɗi ko mara daɗi. Duk abin da ya auku a duniya ƙaddara ce, khairihi wa sharrihi. Da manzon Allah ya bada amsa sai malamin ya ce sadaqta, in ji mala'ika Jibrilu, ka faɗi gaskiya. Amma in ka dawo riwaya ta al-Imam Bukhari, shi al-Imam Bukhari bai kawo labarin mala'ika Jibrilu ta hadisin Abdullah bin Umar ba. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisin zuwan mala'ika Jibrilu majalisin manzon Allah ta hadisin Abu Huraira. Don haka akwai bambanci tsakanin lafuzan, amma dai tsarin hadisin guda ne. Shi al-Imam Bukhari ya kawo shi a Kitabul Iman, babu su'ali Jibrilun Nabiya, shine hadisi na 50, kuma ya kawo shi a Kitabu Tafsirul Qur'an, hadisi na 4777, hadisin Abu Huraira ya ce kana nabiyyu barizan yawman linnasi, akwai ranar da annabi ya fito ya zauna. Wato ba kowace rana manzon Allah yake fitowa ya zauna jama'a su zo ɗaukan karatu gaban shi ba. Wata rana ya fito, fa atahu Jibril, sai ga mala'ika Jibril ya zo. Fa kala, sai ya ce mal iman, menene imani ya Muhammad? Kala, sai manzon Allah ya ce al imanu an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa bi liqa'ihi. Kaga wannan baya hadisin Abdullah bin Umar. Kai imani da Allah, kai imani da mala'iku, kai imani da littafan Allah, kai imani da haɗuwa da Allah, shine bi liqa'ihi wa rusulihi, kai imani da manzannin Allah, wa tu'mina bil ba'thi, kai imani za a tashi bayan an mutu. Amma in ka koma hadisin Abdullah bin Umar, kalmar yanda ta zo, tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Abin da yasa hadisin yafi shahara, saboda al-Imam an-Nawawi ya zabi wannan riwaya ta al-Imam Muslim, sai ya sa ta a cikin arba'una hadis. To sai wannan littafin nasa ya samu karbuwa a duniya, yana cikin littafin da duk duniya babu littafin da ya karbu irinsa, arba'una hadis. Sai ya zama mutane suka saba da wancan riwaya ta Abdullah bin Umar, amma hadisin al-Imam Bukhari ya zo ne da riwayar Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Don haka al-Imam Bukhari sunan babin da ya yi hadisin, a ƙarƙashin babin da ya yi hadisin, al-Imam Bukhari da ya kawo hadisin Abu Huraira sai ya ce ja'ala zalika kullahu min al-imani, ja'ala zalika kullahu min al-imani. Ashe imani ba abu ɗaya ba ne. Waɗannan abubuwan da annabi ya ƙirga gaba ɗayansu su ne imani. Ka gaskanta Allah, ka gaskanta mala'iku, ka gaskanta littafai, ka gaskanta manzanni, ka gaskanta akwai ranar ƙarshe, yawmul akhir, lahira, ka gaskanta ƙaddara mai daɗinsa da mai ɗaci. In ka haɗa su duka to ka samu imani. Kaga idan Allah Maɗaukaki yana cewa alƙur'ani albishir ne ga muminai, to sai ka fara tunanin muminan ba imani ba abu ɗaya ba ne, ga sunan da rassa, ka haɗa su, in ka haɗa su to ka tabbata. Wannan hadisin ya zo ta riwayar Anas bin Malik, ba wai Abdullah bin Umar kaɗai kawo shi da Abu Huraira ba, Anas ya ruwaito shi, haka yana riwaya ta al-Imam Bazzar da kuma littafin al-Imam Bukhari da ake cewa Khalqu Af'alil Ibadi. Isnadin hadisin yana da kyau. Sannan akwai riwaya ta Abdullah bin Abbas, akwai riwaya ta Abu Amir al-Ash'ari. Waɗannan riwayoyi guda biyu suna al-Musnadul Imam Ahmad, su ma isnadin su yana da kyau. Sannan akwai hadisin Jarir bin Abdullah Bajali, wanda shine kadai yake da rauni cikin labarai da aka samu na bakunci da mala'ika Jibrilu ya kawo majalisin manzon Allah. Waɗannan sahabbai sun ba da labari: Abu Huraira, Abdullah bin Umar, Anas bin Malik, Abdullah bin Abbas, Abu Amirin al-Ash'ari. Waɗannan sahabbai duk hadisin da suka ba da labarin zuwa mala'ika Jibrilu, hadisin yana da kyau. Amma al-Imam Muslim sai ya ɗauko hadisin Abdullah bin Umar ya sa a Sahih Muslim. Al-Imam Bukhari sai ya ɗauko hadisin Abu Huraira ya sa a Sahih Bukhari. Dan ba lalle ba ne ya zama dukkan su sun yi ittifaki ta wajen takrijin hadisi, tunda kowa yana da sharuɗan karɓan hadisinsa. Allah ya musu rahama. In ka dubi Fathul Bari, mujallad na farko, shafi na 121, Ibn Hajar ya yi magana akai. Allah maɗaukaki A farkon wannan sura ya gaya mana Alƙur'ani yana zama shiriya, yana ɗauke da shiriya. Allah ka samu dace da wannan shiriya. Alƙur'ani yana ɗauke da albishir, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Albishir gawa? Sai Allah ya ce ga masu imani. Saboda haka yasa aikin imanin ba ɗaya ba ne, waɗanda muka ƙirga ɗin nan, kaga ayyuka ne da yawa. Wannan dalilin yasa Allah ya kawo aya ta gaba, ita ce aya ta 3, me ya ce?
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Wato imani yana da ayyuka da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙirga waɗannan ayyuka a cikin Alƙur'ani, ya ƙirga su a suratul Nisa'i kamar yadda muka karanta, ya ƙirga su a suratul Baqara aya ta 177. In ka dubi na suratul Baqara, ai nan ma cikin ta Allah ya ce wa fir riqabi wa aqama salata wa ata zakata, yana ƙirga ayyuka na imani. Saboda haka daga cikin ayyuka na imani akwai tsaye da sallah. Alladhina yuqimuna salata, Alqur'ani yana zama albishir ga waɗanda suke tsaye da sallah. Allah ka samu iya tsaye da ta. Wa yu'tuna zakata, waɗanda suke iya ba da zakka idan akwai hakkin Allah a dukiyarsu suna ƙoƙarin fitarwa. Wa hum bil akhirati hum yuqinuna, game da lahira Allah ya ce waɗannan suna da yaƙini. Kaga dai yayi magana akan muminai, ya kawo ayyuka na imani, sai ya sake ɗauko wani rukuni na imani yayi magana akan sa, saboda muhimmancin imani da ranar lahira ya sake kawo shi. Wa bushra lil mu'minin, ai al mu'minin da aka fada ya ɗauki arkanul imani gaba ɗayan su, amma duk da haka sai Allah ya ce allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun, waɗanda suke da yaƙini game da lahira. Me ake nufi da yaƙini? Ya kamata mu san menene yaƙini. Kamar Ibn al-Uthaymin a littafin Sharh Riyadus Salihin a juz'i na farko shafin 356 yayi magana akan yaƙini. Yana cikin malamai da suka yi fassaran yaƙini, fassara mai kyau. Yace al-yaqinu huwa quwwatul iman was sabati. Yaƙini shine ba wai imani ba ne, imanin yayi ƙarfi shine yaƙini. Kaga kenan babban imani ya zama imanin yayi ƙarfi kuma ya tabbata ya kafu baya rawa. Domin akwai imanin da ya samu amma yana kaɗawa, sai imani ya kafu kuma yayi ƙarfi shine ake kira yaƙini. To ita lahira imaninka da ita ba a son a samu wani imanin da ya gaza yaƙini. Dole ka tabbata imaninka game da lahira ya kai daraja ta yaƙini, ba ka shakka game da al'amarin Allah. Shine Ibn al-Uthaymin ya ce hatta ka annal insana yara bi ainihi ma akhbara Allah bihi rasulahu min shiddati yaqinihi. Wato idan yaƙininka yayi ƙarfi, idan annabi ya faɗi magana sai ka riƙa gani da idonka zahirin abin kamar ya auku ne saboda ƙarfin imani. Da annabi ya faɗa ka yadda, da Allah ya faɗa ka ɗauka ka yadda. Yaƙini kenan wanda imani ya zama mai ƙarfi, ya kafu, babu shakka, ba ka kokonto game da al'amarin Allah ko al'amarin manzon Allah. To don haka in ka ji Allah ya ce suna imani, sai ya ce suna yaƙini, ya kamata ka bambanta ai ko? Ai da kalma ɗaya ce da Allah bai bambanta ba. Allah ya ce Alƙur'ani albishir ne ga masu imani. Ai mun riga mun san arkanul iman. Wato amma duk da haka sai Allah ya ce alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Kaga an ƙara kan imani na baya. Game da lahira ya zama suna da yaƙini. Wato kar ka yadda a samu shakka game da lahira a zuciyarka. Shine sai Ibn al-Uthaymin ya ce fal yaqinu huwa sabatun wa imanun laysa ma'ahu shakkun bi wajhin min al-wujuhi. Wato yaqini shine tabbatar imani a zuciya wanda babu alamar shakka ta kowace fuska a wannan zuciya. Alamar shakkan ma a zuciyar babu. So bai kamata a samu shakkar lahira a zuciyar mumini ba, bai kamata ba. Saboda abin da ake nema wurinka shine zuciyarka ta yadda Akwai lahira, yardan na yaƙini, kar ma kai wani kai tsammanin ana neman imanin na ɗan yarda sama sama. No, dole imanin ya kafu a zuciyarka. Fayaral ga'iba alladhi akhbara Allah ta'ala anhu rasulahu, abin da Allah ya ce ma annabi zai zo, kaga bai riga ya zo ba, amma kai mumini sai ka ringa ganin abin ka annahu hadirun baina yadayhi, kamar abin ya zo gaban ka ne. So idan alqur'ani ya ce za a yi tashin kiyama, idan ana ma bayani, idan akwai yaƙini a zuciyarka, za ka riƙa kallon abin kamar kana ganin majigi ne da idanunka, saboda ba ka ma shakka wannan abin zai auku yanda Allah ya ba da labari. Don haka idan ana maganar yaƙini, Ibn al-Uthaymin ya ce wa huwa a'la darajatil iman. Idan ana maganar martabobi na imani, aka ce martabar imaninka ta kai yaƙini, to ka kai makura. Ba kuma abin da ake nema zuciyarka face ka tabbata akan wannan yaƙini har zuwa mutuwarka, shikenan kana cikin waliyan Allah. Allah ka samu dace. Haka nan Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa a mujallal na 3 shafi na 327 ya ce amma yaqin, abin da ake ce mai yaqini, fa huwa tuma'aninatul qalbi, shine zuciya ta samu nutsuwa. Idan zuciya ta nutsu, wastiqrarul ilmi fihi, ilimin da alqur'ani ya karantar da sunnar Manzon Allah, wannan ilimin ya tabbata a zuciyar mutum baya kaduwa. Idan ka ji an ce Allah ya ce, a zuciyarka daidai ya tabbata. Manzon Allah ya faɗa, a zuciyarka abin ya tabbata. Wa huwa ma'ana ma yaquluna ma'un yaqanun idza istaqarra anil haraka. Saboda haka yasa ya ba da misali da larabci. Da larabci idan aka ce ma'un yaqan, to ruwan ya tsaya bai kadawa bai motsi, kamar a sa ruwa a kwano a aje, ruwan da yana kadawa har ya nutsu ya zama baya motsi. To daidai wannan lokacin sai a ce ma'un yaqanun, yanzu ruwa ya natsu, ruwan baya kadawa, kaga babu iskar da take motsa wannan ruwa. To saboda haka ake misalin imani a zuciyar mutum. Wa diddul yaqin ar-raib. Saboda haka in kana so ka gane matsayin yaqini, ka nemi akasin shi. Ne akasin yaqini? Shakka. Shakka a zuciya ita ce ake nufi da ar-raibu, wanda alqur'ani yayi ta magana akan ta. Wa huwa naw'un min al-harakati wal ibtirabi. Abinda ya bambanta zukata waɗanda Allah ya kira su suna da nutsuwa da zukata da aka ce akwai shakka, wato kamar wannan zuciya na mumini, imani ya tabbata a ciki, ilimi ya zauna ciki, baya motsi, ya samu nutsuwa daram daƙam. Amma wancan zuciya da aka ce akwai shakka, sai ya zama imanin kaduwa yake, ilimin kaduwa yake. Allah ka tsare mu. Saboda haka yana da kyau mu gane akwai bambanci tsakanin imani da yaƙini. Me ya bambanta su? Na'am, yaƙini shi ma imani ne, amma ya kasance imani ya kai makura ta inda imani ya tabbata a zuciya baya kaɗawa. Me yake iya sa zukatanmu, me ke iya sa mu kai ma wannan daraja, ba ma imani ba, mu cimma martaba ta yaƙini? Ibn Taymiyya ya ce akwai abubuwa guda uku. Amma kaifa yahsulu al-yaqin? Fa bi salasati ashiya. In kana son ka kai daraja ta yaƙini, akwai abubuwa guda uku. Na ɗaya, tadabburul Qur'an, ka riƙa la'akari da maganar da ke cikin Alƙur'ani. Lokaci lokaci ka ɗau Alƙur'ani ka buɗe kana karantawa, kuma ba wai karatu kawai ba, ka yi ƙoƙarin saƙon nan ya riƙa isa gare ka. Saboda matuƙar kana karanta Alƙur'ani, saƙon nan yana isa zuciyarka, to Allah yana ƙara tabbatar da imani ne a zuciyarka. So Alƙur'ani yana cikin hanyoyi na samun yaƙini. Na biyu, tadabburul ayatin lati yuhdisuha Allahu fil anfusi wal afaqi. Haka nan kurum wani lokaci ka tashi ka je bayan gari ka kalli halittun Allah, wanda wannan sunnar Manzon Allah ce. Annabi yakan fita ya hau tsauni yana kallon halittun Allah, yana kallon abubuwan mamaki. Manzon Allah idan dare yayi yakan tashi ya fita tsakar gida, ya ɗaga ido ya kalli sararin samaniya, ya ringa kallon halittun Allah. Wato kallon halittar Allah yana ƙara maka yaƙini a zuciyarka. Saboda haka duk sa'ilin da mutum yake tadabburi, Na ayatullah, khalqullah, imma fil anfusi aw fil afaki. Kai kanka ma ka zauna ka yi tunani akan halittarka, wannan ma tadabburi ne. Ka dubi yanda Allah ya tsara halittarka, ka dubi yanda ya baka kyautar idanu da kunnuwa, ka dubi, ka yi dinga tunani akai. Tunanin halittar Allah din kurum yana sa mutum ya samu yaƙini. Wanda ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku fa, al'amalu bi mujibil ilmi. Kafin ka samu yaƙini sai ka yi aiki da duk abin da Allah ya faɗa, duk abin da manzon Allah ya faɗa. Waɗannan hanyoyi guda uku da ka bi su an gama. Allah ka samu iya. Tadabburin Alqur'ani, la'akari da halittar Allah, sannan ƙoƙarin aiki da karantarwan Allah da manzon shi. Domin ba wai ka ji kawai ba, ka ji ka ɗauka ka yi aiki da shi. An ce a yi kaza, to kar magana ta wuce kunnen ka, yi ƙoƙari ka nuna ka ga cewar kana cikin waɗanda suka yi wannan aikin. Duk mutumin da ya bi matakai guda uku ɗin nan, Ibn Taymiyya ya ce an gama, insha Allah yaƙini zai shiga zuciyarka. Allah ka samu cin masa. To sai Allah ya yi magana ya ce,
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون.
Innal ladina la yu'minuna bil akhirah, lalle waɗanda ba sa gaskanta lahira. Kaga an yi maganar imani gaba ɗayansa, Allah ya sake dawo da maganar ranar lahira. Kaga maganar da Allah yake so ya ja hankalinmu akan ta kenan. An riga an sani yawmul imanu bil yawmil akhir yana cikin arkanul iman, Allah ya faɗe shi a baya. Amma in ka lura daga aya ta 3 sai Allah ya dawo magana akan lahira, lahira, lahira. Ashe daga arkanul imani ɗin nan ga rukunin da ake so a yi magana a kansa, shine rukunin lahira. Allah ya ce waɗanda ba su yarda da lahiran nan ba, waɗanda ba su gaskanta lahira ba. Wani irin gaskantawa? Mun riga mun yi magana, Allah ya kawo ka'idarta, wa hum bil akhirati hum yuqinun. Yaqini ake so. So duk wanda bai yarda da lahira ba, sai Allah madaukake ya ce zayyana lahum a'malahum, mun ƙawata musu ayyukansu, fahum ya'mahun, su suna cikin ɗimuwa ne. Allah ka tsare mu. Wato in Allah ya faɗi magana ka lura da wannan magana. Me ake nufi da ɗimuwa? Ya taraddaduna fi a'malihim alqabiha mutahayyirina fi hayatihim ila mamatihim. Wato idan Allah ya ce suna cikin ɗimuwa, wannan kalmar ta zo sau uku a Qur'ani. Allah ya magana a kanta a suratul Baqara aya ta 15, a farkon suratul Baqara. Allah ya yi magana a kanta a suratul A'raf aya ta 186. Idan mutum bai yadda da lahira ba, Allah ya ce to rayuwarsa a ɗimuwa yake yi. Kuma wallahi gaskiya ne. Ya akai? Na'am, saboda ba za ka taɓa samun amsa ba har ka mutu. Akwai abubuwa da yawa ba za ka samu amsarsu ba sai ka yadda akwai lahira. In baka yadda akwai lahira ba, baka yadda ba, sai ka ɗauka duniya kawai ita ce, sai Allah ya ce to rayuwarka za ka yi ne cikin ɗimuwa. Za ka yi duk ilimin da ka samu, akwai amsar da ba za ka same ta ba har ka mutu. Duk matsayin da ka samu, akwai tunanin da ba za ka samu gamsuwa a kan shi ba har ka mutu. Sai ka yarda akwai lahira. In ka yarda akwai lahira, to za ka samu amsa. Wanda ya yarda akwai lahira zai samu amsa, wanda bai yarda akwai lahira ba, to rayuwarsa a cikin ɗimuwa ne. Kuma shi yasa zaka ga kafirai, in ka dubi duniya gaba ɗayanta, wanda yanzu da yake ma akwai sauƙi wajen bincike, akwai sauƙi wajen bincike saboda intanet. Ka bincika waɗanne ƙasashe ne aka fi kashe kai, mutum ya kashe kansa, za ka ga ƙasashen kafirai ne, za ka ga ƙasashen na kafirai ne. Sannan in ka bincika daga cikin kafiran ma waɗanne kafirai ne suka fi kashe kawunansu, za ka ga waɗanda ba su yadda ma akwai Allah ba ne, ba su ma yadda akwai lahira ba. Wato kasan hatta Kirista ba Yahude ya yadda akwai lahira ai ko? Illa dai yardar tashi ta ɗan bambanta da yardan musulmai. To amma akwai kafirin da shi bai yadda ma akwai lahira ba kwata-kwata. To shi wannan da ya shiga damuwa sai ya je ya rataye kanshi, saboda bai da amsa. Ya shiga kunci na rayuwa, kuma akwai abubuwa da dama waɗanda ba za ka gamsu da su ba sai ka yadda akwai lahira.
Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zayyana lahum a'malahum, zaka ga mun ƙawata musu ayyukansu. Wato ƙawata ayyuka a nan shine idan mutum bai yadda akwai lahira ba, to zama yake ya ci duniya sosai, dan ya san in ya mutu ba inda za a je. Don haka zaka ga an ƙawata mar aiki, zaka ga bautan duniyar yake ba dare ba rana, duniyar ɗai yake bauta, saboda shi a tunaninsa in bai more ta ba ya mutu an gama. Ka dubi rayuwar turawa mana, waɗanda ba su yadda da lahira ba, zaka ga iya ƙoƙarinsu ya za su yi su mori rayuwar. Shine ma'anar zayyana lahum a'malahum, mun ƙawata musu ayyukansu, suna sha'awar rayuwa saboda ba su yadda akwai lahira ba. Amma a hakan ma manzon Allah ya ce fahum ya'mahuna, a cikin ɗimuwa suke, babu yaƙini game da tare da rayuwarsu. Sai Allah ya ce mene?
أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم بالآخرة هم الأخسرون.
Ulaika alladhina lahum su'ul azab, waɗanda ba su yadda akwai lahira ba su ne waɗanda suke da mummunar azaba. Allah ka tsare mu. Wa hum fil akhirati humul akhsarun, kuma su ɗin ma su ne waɗanda a lahira mafi hasara, saboda dama ba su yadda da ita ba. Wanda bai yadda da ita ba kaga bai mata tanadi ba, in an tashi a lahira ya fi kowa asara. Waɗannan ayoyin suke tabbatar mana Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ya faɗa yana sanya fa'ida a cikinsa. Kamar yadda fara wannan sura da bayani, yana cewa Alƙur'ani cikinsa akwai shari'a, Alƙur'ani cikinsa akwai albishir ga masu imani. Allah ka samu na cikinsu. Wato duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta akwai fa'idarsa, yana da fa'ida. Don haka tun zamanin salaf malamai sun yi ta ƙoƙari su ƙirga mana fa'idoji da suke cikin arkanul imani gaba ɗayansu. Kowane rukuni na imani akwai fa'idar da ake samu, kowane rukuni. Da aka ce ka yadda akwai lahira, yardar da za ka yi akwai lahira akwai fa'idarta, akwai fa'ida. Wanda bai yadda da wannan ba, ba zai samu fa'idar ba. Akwai Ibn al-Usaimin ya yi ƙoƙarin bayanin wasu daga cikin fa'idojin a littafin Sharhul Usul Salasa, shafi na 98, haka ma a Sharhu Riyadus Salihin, mujallar na farko, shafi na 356, yana cewa hazal yaqinu yusmiru samaratin jalila. Idan imaninka ya kai yaqini, yayi ƙarfi a zuciya, to zaka ci riba, zaka ci, akwai fa'idoji da yawa. Ya ƙirga su, daga cikin fa'idojin da kake samu akwai tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda wanda imaninsa bai yi ƙarfi ba, ba zai tawakkali ba. Amma idan imani yayi ƙarfi, zaka ga mutum tawakkalinsa yayi ƙarfi. Wa tawakkulu ala i'timad al-insani ala rabbih azza wa jal fi zahirihi wa batini. Zaka ga ka yadda da maganar Allah zahiri da batini, fi jambil manafi wa daf'il madar. Zaka ga hankalinka ya fi yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala akan kowa. Don haka idan Allah ya faɗi magana, zaka ga zuciyarka tana nutsuwa da shi. Alamar yaƙini, zaka ga zuciyarka na nutsuwa da Alƙur'ani, zuciyarka tana nutsuwa da sunnar Manzon Allah. To malamai sun ƙirga fa'idoji da muke samu game da yarda da cewar akwai lahira. Imani da lahira yana da fa'idoji waɗanda za mu ƙirga kamar guda bakwai. Fa'ida ta farko, ka yadda akwai lahira yana sa ka dage ka ƙara aiki. Domin haka yasa kafirai ba su yadda akwai lahira ba, Allah ya ce zayyana lahum a'malahum, sai muka ƙawata musu rayuwar duniya, sai zama ƙoƙarin su ya za a yi su samu duniya, dan ba su yadda akwai lahira ba. Amma kai da ka yadda akwai lahira, alamar farko na riba da ka ci, fa'idar da ka samu, ka dage ka ƙara aiki. Domin tun da ka yadda akwai lahira, kullum kana hange mai na adana, mai na aje a lahira, don in na je in samu ajiyata. So ka ga riba ce ko? Ashe ka yadda akwai lahira akwai riba. Riba na farko yana sawa aljaddu wal ijtihadu fil amal wal ibada. Mutum zai dage wajen aiki, zai dage wajen ibada, saboda in an tashi a lahira ya ga ladansa yana da yawa. Wanda kaga a cikin suratul Shura aya ta 20 Allah yake man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsihi wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib.
Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda mun karanta shi a baya, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ja'ala al-humuma hamman wahidan hamma akhiratihi. Manzon Allah ya ce idan musulmi ya haɗa damuwar duniya kaf sai ya mai da ita na lahira. Ya za a yi ka mai da damuwar ka ta duniya gaba ɗaya ta koma ta lahira? Wato duk inda damuwar duniya ta zo maka sai ka ɗauka ba damuwa ba ce, shirme ne. Amma abin da ke damun ka lahiranka, mutum ɗaɗɗaya ne ke da wannan siffa ta zuciya. Damuwa ga rayuwarka ita ce lahira. Duk abin da ya shafi duniya ba ka sa shi, ba ka ɗauke shi komi ba. Annabi ya ce idan aka wayi gari damuwarka lahira ce ba duniya ba, kafahu Allahu hamma duniyahu, Allah sai ya ɗauke damuwar duniya. In ji manzon Allah, sai Allah ya ɗauke damuwar duniya, baka ma waiwaya ba sai kaga an biya ma buƙata, ko roƙa baka yi ba, an gama da wannan. Tun da damuwarka lahira ce, sai Allah ya ce to duniyar na ɗauke. In kana ji ana cewa wasu na bin duniya tana gudu, wasu kuma suna gudu duniya tana bin su, waɗanda duniya take bin su su ne waɗannan da manzon Allah ya gaya mana. Ya za a yi duniya ta zo tana bin ka ba kai kake bin ta ba, kame da lahira ita ce damuwar ka kurum, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da zaran ka mai da lahira ita ce damuwarka, to Allah sai ya ɗauke duniya. Wa man tasha'abat bihi al-humum fi ahwali dunya. Manzon Allah ya ce amma idan ka ga mutum damuwa ta mamaye shi, kuma duk inda aka ƙirga damuwar ta duniya ce, lam yubali Allah fi ayyi awdiyatiha halaka, shi Allah bai damuwa ta ina wannan ya halaka, Allah bai damu da shi ba, kamar halakakke ne. Hadisin yana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisin 257. Wato yarda da lahira yana sa a dage wajen aiki. Idan aka dage wajen aiki kaga an ci riba. Saboda ka imani da lahira yana da fa'ida. Fa'ida ta biyu, ka yadda akwai lahira yana sa ka yi haƙuri. Ai idan ka ga mutum ya ƙi haƙuri an cuce shi, dama bai yadda akwai lahira ba ne, ci kai anya tunda wanda zai ɗauki ya rama abinsa da kanshi. To amma wanda ya yadda akwai lahira, magana ta ƙare. Shi yasa Allah Maɗaukaki yake gaya ma ‘yan wuta, Allah ka saba ma cikinsu, a suratul mu'minuna aya ta 109, innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fattakhadhtumuhum sikhriyan hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun wa inni jazaytuhum al-yawma bima sabaru. Allah yana gaya ma ‘yan wuta ya ce, to waɗancan mutanen da a duniya kuke musu dariya saboda an cuce su sun ƙi su rama, to yau na saka musu akan wannan haƙurin, annahum humul fa'izuna, a yau lahira su suka fi kowa riba. Idan ka yadda akwai lahira, dan mutum ya cuce ka ganin sa kake wawa ne kawai. Ka yadda akwai lahira, akwai ranar da zai biya ka, ya zo ya maka sata ko ƙyale shi, ya damfare ka ƙyale shi, ka kalle shi ka yi dariya. Ai akwai ranar da zai dawo da kansa ya baka kuɗin, a ranar da ladan ne kuma ya fi daraja ga ɗan adam. So shi mumini yarda da lahira yana rage masa raɗaɗi na zalunci da aka mai na musibar duniya. Wato idan musiba ta same ka, kakan yi haƙuri dalilin wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Suhaibu Rumi, hadisin al-Imam Muslim, yana babul mu'min amruhu kulluhu khairun. Manzon Allah yana siffanta rayuwar mumini, ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu khairun. Abin mamaki ya tabbata game da mumini, al'amarin mumini. Manzon Allah ya ce shi mumini al'amarinsa gaba ɗayansa alkhairi ne. Sai Annabi ya yi mana togiya, ya yi gargaɗi kafin ya ƙarasa maganai, ya ce wa laisa zalika li ahadin illa mu'min, ba mai cimma wannan sai mumini shi kadai. Kaga kenan ya kamata ka dage kaga ka cimma wannan siffa. Ba mai cimma wannan siffa sai mumini. Sai manzon Allah ya fassara ya ce in asabahu sarra'u shakara, in daɗi ya samu mumini sai mumini ya ce Allah na gode. Godiyar da yayi ma Allah fa kana khairan lahu, sai ta zama daɗin alkhairi. Alheri aka bashi sai yayi godiya, da ya gode sai ya ƙara samun alkhairi.
La in shakartum la azidannakum. Da ka gode ma Allah sai Allah ya ƙara, in ka sake godewa ya ƙara har ka mutu. Shi Allah kullum yana ba ma mai godiya gare shi. Shine manzon Allah ya ce kaga an bashi ya gode, da ya gode ya zama alheri. Wa in asabathu darra'u sabara, in cuta ta same shi sai ya haƙuri dan ya san akwai lahira. Fa kana khairan lahu, hakurin da yayi sai ya zama alkhairi gare shi. So akwai riba ga wanda ya yarda akwai lahira. Riba ta biyu ita ce haƙuri akan musibu. Zaka ga ko ta kwatanta rayuwar ‘yan adam, wanda ya yarda akwai lahira zaka ga yafi daurewa, yafi haƙuri akan wanda bai yarda akwai lahira ba. Wanda bai yarda akwai lahira ba da damuwa ta same sai ya kashe kansa. Amma kai da ka yarda akwai lahira, duk inda musiba ta zo maka kana sanin cewa in ma musiban nan ta tabbata gare ka, to ƙarin martaba ce za ka samu a ranar tashin kiyama, sai ka yi ta haƙuri don wancan ladan yayi yawa. So rayuwar mumini kasancewar ya yadda akwai lahira akwai fa'ida da yake samu. Na uku, yana sa ka ƙara tsoron Allah. Idan ka yadda akwai lahira, wannan yardan gaskanta cewa akwai lahira yana sa mutum ya ƙara tsoron Allah. Saboda ka yadda akwai lahira, ka san kuwa baka san yadda zaka samu kanka gaban Allah ba. Saboda ka kullum tsoron Allah kake, abinda ka aikata din shin yayi kyau kuwa? A suratul nazi'ati, fa amma man taga wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa, wa amma man khafa maqama rabbih. Kaga ka ji tsoron akwai ranar da zaka tsaya a gaban Allah, ranar lahira kenan. Da ka ji tsoron zaka tsaya a gaban Allah, Allah sai ya ce wa nahan nafsa anil hawa. Ashe a dalilin tsoron lahira yana sa mutum ya hana ransa ya bi son zuciya. Shine sai Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce makoma gare shi. Ribar ka yadda da lahira ta huɗu ita ce tana sa ka gane duniya banza ce. Duk wanda ya yadda akwai lahira, in dai ya yadda akwai lahira, bai ɗaukan duniya ko bi duniya ba komai bace. Shi ake nufi da az-zuhdu fi dunya. Akwai hadisin al-Mustawrid bin Shaddad al-Fihri, wani sahabin manzon Allah. Wannan hadisin shi kadai ya rawaito shi, amma hadisin ya inganta. Yace ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi na rantse muku da Allah, mad duniya fil akhirati, ba a kwatanta duniya, ni'imar duniya, daɗin duniya da daɗin lahira, illa face misalin da zan baku. Manzon Allah ya ce mislu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu fi hadhihi wa ashara bis sababati fil yammi. Manzon Allah ya ce kamar ɗayan ku ya ɗauki yatsan nan manuniya ya tsoma a kogi, in ji annabi, ka ciro yatsar da ruwan da ke jikin yatsarka da ragowar ruwan tekun wanne yafi yawa? To haka ni'imar duniya take in za a kwatanta da lahira. So ba kwatancen ma ba zai yiwu ba, in ji manzon Allah. To idan ku har ka yarda a lahira akwai irin wannan ni'ima, kaga fa duk ni'imar da muke cikin ta a nan duniya, manzon Allah ya kwatanta ta da yatsa. Ka ɗauki yatsarka ka sanya a kogi fil yammi, ka ciro yatsar, ruwan da ke jikin yatsarka, fal yanzur bima tarji, ruwan da yake jikin yatsarka za a kwatanta yawansa da ragowar ruwan da yake teku ko wannan kogi, kaga bai kwatantuwa. Shi ne manzon sai da annabi ya rantse ya faɗi wannan hadisin. Yana sahihu Muslim, yana babu fana'id duniya wa bayanin hashr yawm al-qiyamah, shine hadisi na 2858. Ashe kaga in dai ka yarda da lahira akwai wata riba. Ribar ita ce ribar yarda da lahira yana rage maka kwaɗayin duniya. Duk sa'ilin da ka nema baka samu ba, sai ka ji wannan ma dan ka rasa, ga wancan mai yawa, bari mu dage ko wancan zai samu. So sai ka ga rayuwar musulmi tana cikin ni'ima. Wannan shi yasa ka ga rayuwar arewa ta yi daɗi a da, saboda imani da Allah da ranar ƙarshe. So tun haka zaka ga ɗan arewa zai iya haƙuri da ƙaramin abin da ya samu, zai yankan farci ya samu abin da zai ce gode ma Allah, ya yi tallan goro ya samu abin da zai ce gode ma Allah, ya yi shushaina ya samu abin da zai ce gode ma Allah. Wato saboda wannan fata na cewar akwai ni'ima a lahira wanda ko da baka samu duniya ba, wancan na lahira shi ake hari.
To tunanin lahiran yana sa duniya ta yi daɗi, yana sa ƙasar ta zauna lafiya. Ai abin da ya sa ka ga arewa take neman ta lalace, wannan imani da lahiran shi ya ƙara rauni, ya ƙara rauni. Saboda haka shi musulmi yana ganin anya kuma akwai lahiran, anya. To kaga duk da zaran kayi shakkan lahira, to magana ta ƙare. Farkon maganar mu, Allah yana magana akan ita lahira fa yaqini ake nema. Duk wanda yake da imani sama sama ba a magana akan shi. To don haka akwai riba ta wannan. Sannan riba ta biyar game da imani da lahira, malamai suka ce yana sa ka rage buri, yana sa mutum ya rage buri saboda ya san akwai lahira. Wato waɗannan fa'idojin su suka sa rayuwa ta musulmi ta bambanta da rayuwar kafiri, saboda waɗannan su suke ta tasiri a rayuwar mumini. Sai ka ga jama'ar muminai al'amarinsu ya zama abin sha'awa, rayuwa ta kafirai kuma daban ce. Waɗannan fa'idojin da ake samu ƙarƙashin karantarwar Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A suratul Hijr aya ta 3, farkon sura, Allah maɗaukaki ya ce, zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamun. Ka ƙyale su su ci su ji daɗi, buri ya shagaltar da su, nan gaba za su sani. Allah ka saba mu ba ne. Wanda ke nuna cewar buri yana da hadari, tunda aya guda ce Allah yake gargaɗin mu game da ita. Allah ya ce ma annabi ƙyale su su yi ta cin daɗi, suna more rayuwa, buri ya shagaltar da su, har dai rayuwar ta kare mutum bai gane ba. Akwai hadisin Jabir wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna akhwafu ma akhafu ala ummati, abin da nafi jin tsoron sa ga al'umma ta alhawa wa tulal amal, da son rai da dogon buri. In ji manzon Allah, son rai da dogon buri, waɗannan idan sun bayyana a cikin musulmai to halaka ta zo. Yana cikin abin da annabi ya hanga, in dai aka same su ga al'ummarsa to bala'i za ta shigo. Kuma kaga bala'in ya zo aiko, saboda a yanzu muna fama da son rai na shugabanni, muna fama da dogon buri na mutane wanda a dalilinsa rayuwar ta yin daɗi. Abubuwa guda biyun da manzon Allah ya faɗa, ya ce ammal hawa fa yasuddu anil haqqi. Idan mutum aka waye gari ya koma bin son rai, to son ran nan yana hana ka bin gaskiya. Da zaran mutum ya bi son rai to zai rabu da gaskiya. Shi yasa ake cewa son rai ɓacin rai. Wa amma tulul amal, manzon Allah ya ce shi kuma tsawon buri fa yunsil akhirah, yana sa ka manta lahira. Da zaran mutum ya sanya buri a gabansa to sai ya tura lahira gefe. Hadisin yana sahihul jami'i sagir, hadisi na 1781. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, manzon Allah ya ce iktarabatis sa'atu, sa'ar ƙarshen duniya dai ta matso, wala yazdadu nasu ala duniya illa hirsa, amma ba abin da mutane suke ƙara wa duniya face kwaɗayi. Lahiran na matsowa, jama'a na ƙara kwaɗayin duniya. Wala yazdaduna min Allah illa bu'da, kuma ba sa ƙara wani abu ga Allah face daɗin nisantarsa. Saboda ita duniya da zaran kayi burinta kana daɗa nisa ne da Allah. Kaga manzon Allah yana faɗaitar da mu mu kyamaci dogon buri, saboda lahira in dai mutum yana so ya tsira a lahira to dole sai ya raba kansa da buri. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan, tulul amal fayumsil akhirah, dogon buri yana sa a manta lahira. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 1510. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karantar da mu abin da zai sa mu riƙa watsi da al'amarin buri a ƙarshen suratul Hashir: ya ayyuhallazina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. In ji Allah da kansa a cikin Alƙur'ani, ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye Allah, kowane rai ya riƙa duba me ya gabatar don gobe. Wane ne gobe? Lahira ko? In ji Allah, mu riƙa kiyaye Allah, mu riƙa lissafi in dare yayi ka zo kwanciya, yadda kake lissafin yau an samu kaza an rasa kaza, to kai tunanin inda za ka mutu a daren, anya tanadin da kai ya ishe ka? Ka riƙa duba abin da ka gabatar ma kanka a kiyama. Allah ya sake maimaita kalmar wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Sai ya ce wala takunu kallazina nasullah, kar ku zama kamar masu manta Allah.
Waɗanda sun manta Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya sa suka manta, suka yi watsi da kawunansu. Domin idan ka yi watsi da al'amarin Allah, to sai Allah ya sa ka yi watsi da al'amarin ka kai kanka. Allah ya ce ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. Manzon Allah ya tsawatar ma al'ummarsa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya katse buri ga sahabbai, baya barin su face ko da yaushe nasiha ake musu game da tanadin makoma. Hatta sallah in mutum zai, akwai hadisin Abu Ayyub al-Ansari, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, allimni wa aujiz, ka koya min addini, ka gaya min kaɗan takaitacce. Sai Annabi ya ce idza qumta fi salatika, in ka tsaya za ka yi sallah, fa salli salata muwaddi'in. In ka tsaya za ka yi sallah, to sallar da za ka yi, ka yi tunanin ita ce na ƙarshe, sallar mai ban kwana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga hatta sallar da za mu, idan ka tsaya sallah, ka daina tunanin wata sallar za ta zo, ka riƙa tunanin daga wannan sallar fa sai mutuwa. Abinda manzo Allah yake kwadaitar da mu kenan. Don haka in ka dubi wasiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari, akwai babi da Imam Bukhari yayi, babun fil amali wa tulihi, babi game da buri da tsawaita shi, hadisi na 6417, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ya ba da labari, ana zaune ne a majalisi da manzon Allah, khattan nabiyyu khattan murabba'an, sai sahabbai suka ga manzon Allah ya ɗauki tsinke ya zana kusurwa huɗu, ka zana box, zane mai kusurwa huɗu. Manzon Allah ya zana, sahabbai suka marmatso ana kallo. Ba a saba ganin manzon Allah zai karantar da alƙalami ba, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam karantarwansa da baki ne, annabiyul ummi. Amma a wannan ranar da manzon Allah zai ja hankalin mutane game da son rai da buri, sai ya ba su misali a rubuce, ya zana zane mai kusurwa guda huɗu, wa khattan fil wasati kharijan minhu, a tsakiyar wannan akwatin sai manzon Allah ya zana wani zane, wato wanda ya fito ya ratsa shi, ya ratsa wannan akwatin gaba ɗayan. Wa khatta khutatan sigaran ila haza alladhi fil wasati, wannan zane da aka ratsa akwatin da shi, sai manzon Allah ya bi jikinsa kuma ya dinga zane ƙanana ƙanana a jikin shi. Wato sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara abu kai kace manzon Allah dama ya shiga makaranta, gashi na a fili ya rubuta ya tsara, da ka zo ka ga misali a fili, ya zana akwati, ya zana zane guda da ya raba akwatin, ya dare akwatin, sannan sai ya bi wannan zane na tsakiyan ya dinga binsa da ƙanana ƙananan zanuka a jikinsa. Ila hadha alladhi fil wasat, yani min janibihi alladhi fil wasat, ta gefe gefe yana zana ƙananan zane. Bayan Annabi ya gama, sai manzon Allah ya ce hadal insanu, kaga dan adam kenan. A zanen manzon Allah yake ba mu sahabbai misali. Wa hadha ajaluhu, kuma ga ajalinsa, muhitun bihi, wannan ajalin ya kewaye shi. Wato manzon Allah yana nufin shi dan adam kamar yana cikin wannan akwatin, yana cikin wannan akwatin, don haka ba inda za ka bi, dole sai mutuwa ta same ka, saboda dole sai ka iso ƙarshe. Qad ahata bihi, ya riga ya kewaye shi ajalinsa. Wa hadha alladhi huwa kharijun, amma kun ga zane ɗaya da na yi wanda ya ratsa akwatin ya fita waje, sai manzo Allah ya ce burin dan adam kenan. Ga iyakar rayuwar dan adam din fa daidai akwatin nan, amma ka duba burin sai da ya ratsa akwatin ya fita can yayi nisa. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hadhihi al-khutat as-sigar al-a'rab, kun ga waɗannan zanuka da na yi ƙanana a gefen wannan dogon zanen, sai manzo Allah ya ce to ajali ne, suna nan hanyoyin su ratata. Ga dai kana da buri dogo, amma kuma ga hanyoyin ajali nan da yawa. Fa in akhta'ahu hadha nahashahu hadha, manzo Allah ya ce in wannan ajalin ya tsallake shi, wancan na jiran shi. Kaga kenan in ka dubi rayuwar mu ta yau, idan kana ganin baka kamu da ciwo ba, ai zaka shiga mota ko? Ana tafiya baka ganin an yi accident wani ya mutu. Wato ta duk inda ka bi a duniya sai ka mutu, in ji manzon Allah. Duk yadda kai sai ka mutu, amma ga burinka ya wuce rayuwar da aka baka. Ibn Hajar ya yi magana akan wannan misali da manzon Allah ya yi akan a cikin Fathul Bari, mujallal na 11 shafin 242, ya ce al-murad bil a'rab, Wato shi ɗan adam ga misalinsa da annabi da wannan akwati, sannan ga buri. Allah annabi ya ba da misali da shi, wannan shine zanen da aka ratsa akwatin da shi. To sannan ga kuma ajali suna gefen wannan zane dama da hagu. Al'afatul ariba lahu fa in salima min hadha lam yaslam min hadha. In ka tsira daga wancan ajalin ba za ka tsira daga wannan ba. Wa in salima min aljami, idan ma ka tsira daga duka, saboda ka samu shekara 70 80 a ran da rai, malaria ka tsallake ta, rigingimun addini ka tsallake su, hari na barayi ka tsallake. To amma ana dai tafiya, shekarun kuma na karuwa ko an kai 80, to yawan shekarun kansa shi ma ajali ne kanka. Kama zauna lafiya ba bala'i a rayuwarka, lam tusibhu afatun min marad. Ibn Hajar ya ce ko ciwo bai same ka ba, au faqdi malin au gairi zalika, baka taba asarar dukiya ba, barayi ba su taba harin ka ba. Manzo Allah ya ce bagatahul ajalu, ajali sai ya zo maka. Ajali shi kansa domin rayuwar ta zo ƙarshe, jikin naka Allah ya sa masa expiry date, duk inda kai jikinsa ya ƙare. To duk dabarar da ɗan adam zai sai ya mutu. Shine abin da manzon Allah ke faɗa. Wato a nan abin da annabi yake karantar da mu, fala mafarra min al maut, babu ɗan adam da ya isa ya guji mutuwa, sai dai mu mata shiri. To ba abin da ke sa ka yi ma mutuwa shiri sai yarda da cewar akwai lahira. Sannan fa'ida ta shida, wato abin da ka nema ka rasa, idan ka nemi abu ka rasa, tunanin akwai lahira sai ka ji ai da sauƙi. Idan azzalimi ya cuce ka, shine tasliya lil mu'min, kamar rarashi ne. Allah ya faɗa a suratu Ibrahim aya ta 43, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Azzalimai sun cuce ka, tunanin akwai lahira sai ka ji raɗaɗin akwai sauƙi. Barawo ya cuce ka sai ka ji akwai sauƙi, domin akwai ranar hisabi, ba shi kenan ba, za mu sake haɗuwa, za ka dawo min da hakkina. Akwai misali na hadisin Jabir, wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina, kasan tun ana Makka musulmai sun yi hijira zuwa Habasha, to ba su dawo ba sai da Annabi ya hijira ya bar Makka ya dawo Madina. Da manzon Allah ya koma Madina, labari ya isa Habasha, rayuwa ta yi daɗi, yanzu hankalin musulmai ya kwanta, sun samu ‘yan uwa an karɓe su, ba kamar rayuwar yadda take a Makka ba. To sai mutanen da ke hijira a Habasha suka ringa dawowa daga Habasha suna zuwa Madina, suna zuwa suna haɗuwa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jabir yana cikin musulman Madina, ya ce lokacin da muhajiratul bahar, mutanen da suka hijira zuwa Habasha suka dawo, sai manzon Allah ya ce musu, ala tuhaddisuni bi a'ajibi ma ra'aytum bi ardil Habasha? Ba za ku bar labari mafi ban mamaki, mafi ban sha'awar abin da kuka gani a Habasha ba? Wato annabi yana so ya ji ko suna da wani labari mai ban sha'awa game da mutanen Habasha. Fa qala fityatun minhum, sai wasu matasa suka ce, bala, za mu baka labari ya Rasulullah. Baina nahnu julusun marrat bina ajuzun min ajaiz rahabinihim. Akwai lokacin da muna zazzaune, sai ga wata tsohuwa tana cikin tsofi waɗanda suka ƙillace rayuwansu, su ne ake kira ruhbaniyawa, don mutanen Habasha kiristoci ne. Kasan kuma kiristoci suna da wannan al'ada, za ka ga mutum ya ƙillace ransa, wato saboda haka shi a cikin ibada yake. To ita wannan tsohuwa ta zo za ta wuce, ta hamilu ala ra'siha qullatun min ma'i, ta ɗauko tulu ruwa a kanta. Mu kuma sahabban manzon Allah muna zazzaune lokacin suna Habasha. Famarrat bi fatan minhum, sai ga wani saurayi ya zo wucewa. Faja'ala ihda yadayhi baina katifaiha, ta dan wuce ta bayanta, sai wannan saurayin ya sa hannuwansa sai ya hankada ta, ya hankada ta ta tsakanin kafadunta, ita wannan tsohuwar. Fa kharrat ala rukubatayha, yana hankada ta sai ta faɗi kan guyoyinta. Fankasarat qullatuha, sai tulun ya faɗo sai ya tarwatse, ya fashe, ruwa ya zube. Falamma irtafa'at, lokacin da ta ɗago kanta, iltafat ilaihi, Iltafatat ilai, ta waiga ta kalli wannan saurayi, sai ta ce masa, saufa ta'lamu ya gadar, ya kai maci amana, akwai ranar da zaka sani, ba yau ba ne, in ji wannan tsohuwar. Ta ce, idza wa ba Allahul kursiyu, idza wa ba Allahul kursiyya, idan Allah ya saukar da kujeran mulki, wa jama'al awwalina wal akhirina, idan Allah ya haɗa mutanen farko da na ƙarshe, wa takallamatil aidi wal arjulu, idan hannuwan mutane suka dinga ba da shaida da kafafunsu, bima kanu yaksubuna, abin da suka aikata a duniya, fa sawfa ta'lamu, a ranan ne zaka sani ya kai yaro, kaifa amri wa amruka indahu gadan, yaya al'amari na da kai zai kasance a wajen shi Allah a gobe. Kaga tana nuna cewa eh, yanzu ka cuce ni, kana da ƙarfi, amma kar ka ɗauka iyakansa kenan, akwai ranar da za mu tashi gaban Allah, za ka biya ni wannan hakkin nawa da kai ne. Wato lokacin da waɗannan matasa suka gaya ma annabi wannan labari, abin ya auku a gaban matasa waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha, a gaban su abin ya faru. Dan ana samun tsageru, ka samu saurayi mara hankali wanda bai tunanin kimar wasu. Irin waɗannan matasa a ƙasar Habasha su ne wanda aka samu daga cikinsu wanda ya cutar da ita wannan baiwar Allah. Suna gama faɗa sai manzon Allah ya ce sadaqat, sadaqat. Manzon Allah ya ce ta yi gaskiya, ta yi gaskiya. Kaifa yuqaddisu Allahu ummatan la yu'khadhu li da'ifihim min shadidihim. Manzon Allah ya ce ta ya za a yi al'ummar da ba ta karɓa ma mai rauni, idan an cutar da mai rauni babu mai taimakonsa, ya za a yi wannan al'ummar ta samu tsarkaka? Hadisin yana sahihu sunan Ibn Majah, hadisi na 3239. Fa'ida ta bakwai, fa'ida ta bakwai, idan mutum ya yarda akwai lahira, to zai ringa riƙon sababi, zai ringa riƙon sababi, wanda wannan ya zo mana ta misalin tarihin Annabi Yusuf alaihi salam. Allah ya ba mu bayani game da Annabi Yusuf aya ta 101, lokacin da Annabi Yusuf ya samu ɗaukaka, ya rabbi qad ataitani min al-mulki, ya Allah ka bani wani yankin mulki, wa allamtani min ta'wil al-ahadith fatiras samawati wal ardi, Allah kai ne ka kirkiro halittar samai da ƙasa, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, kai ne mai jibinta ta a duniya da lahira, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ina roƙonka ka karɓi raina ina musulmi kuma ka haɗa ni da mutanen ƙwarai a bayan mutuwata. Wanda wannan yake gwada maka shi musulmi ya yarda akwai lahira, to yarda da lahirarsa tana sa shi ya riƙa zama cikin shiri a koda yaushe, ta addu'a, ta ayyuka, haka ake son musulmi ya kasance. Akwai hadisin Rifa'atu Zuraqi wanda ya ba da labarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo yaƙin Uhudu, wan kafa al mushrikun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. Kaga addu'ar mumini kamar yadda Annabi Yusuf ya yi addu'a lahira, addu'ar manzon Allah lahira. Idan dai ka yarda da lahira, kullum a shiri kake, hatta ta addu'o'inka. Saboda haka akwai fa'idoji da dama waɗanda imani da Allah Tabaraka wa ta'ala yake karantar da mu. Duk abin da kaji Allah ya ce ayi, to akwai fa'ida ciki. Shi yasa Allah ya ce Alqur'ani yana ɗauke da albishir. Alqur'ani yana ɗauke da albishir. Wannan yana cikin misalai na albishirin Alqur'ani. Wanda ya yarda akwai lahira, fa'idojin nan guda bakwai yana cin musu. Ta inda zaka gane mutumin da bai yarda akwai lahira ba yana cikin bala'i. Waɗannan misalai guda bakwai duka ba su tare da wanda bai yarda da lahira ba. Allah shi kare mu. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam,
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Wa innaka latulqal qur'an, lallai kai Muhammad latatalaqa, shine latulaqa, kana samun saƙonnin alƙur'ani ne min ladun, wato min indi hakimin alim. Kana samun waɗannan saƙonni na alƙur'ani ne daga wajen Allah mai hikima, Allah masani.
Wannan ma tana cikin ayoyi da suke tabbatar da Alqur'ani daga Allah ne. Kaga ana karanta ma annabi Alqur'ani, sai kaga ana daɗa jaddada masa, ya Muhammad, littafin nan fa daga Allah ne. Ana karfafawa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ba da labari.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر وآتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
إذ قال Musa li ahlihi, za a ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam misali game da Annabi Musa, lokacin da Annabi Musa ya gaya ma iyalansa, ana dawowa kenan sun bar Madiyana za su sun doshi Misra. Annabi Musa yana tafiya da iyalinsa, ya ce musu inni anastu naran, na hangi wuta. Anastu da absartu ma'anansu ɗaya. Na hangi wuta, ga wata wuta can ina hangi. Sa'atikum minha bi khabarin, zan taho muku da labari daga wajen wutan nan. Wanda ke nuna cewa Annabi Musa alaihi salam a tafiyar da suke yi da iyalin nasa sun ɓace hanya, wanda ya zo a suratu Taha aya ta 10, idh ra'a naran faqala li ahlihim kusu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu ala nari huda. Kaga yana nufin koko in na tafi wajen wutan zan samu wani wanda zai shiryar da ni hanya. A suratul Qasas aya ta 29, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara qala li ahlihi imkuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin. Kaga nan ma yana nuna Annabi Musa ya bace hanya. Akwai misalai da yawa a cikin Alqur'ani. Yace to idan na tafi wajen wutan nan tana yiwa in samu labari ga asalin inda hanyar mu take, aw jazwatin minan nari, ko in samu wato wani makamashi. Wannan a suratul Qasas kenan. Anan kuma ya ce aw atikum bi shihabin qabasin, in zo muku da yula ta wuta, shu'latin narin. Shu'la shine wato shihabin, in zo muku da makamashi shine kamar ya zo da ainihin ice, ya samu wani ice daga cikin wutan wanda zai zo ya hura wuta ga iyalinsa. Ya ce la'allakum tasfaluna, da tsammanin ku samu jin ɗumi saboda dare har zuwa gari ya waye sai mu gane ina hanyar mu take. Me Allah ya ce?
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
Falamma ja'aha, lokacin da Annabi Musa ya isa ga wannan wuta da ya hanga daga nesa, nudiya, sai ya ji an kira shi, an burika man fin nar, albarka ta tabbata ga waɗanda ke cikin wutan nan, wa man haulaha, albarka ta tabbata akan waɗanda ke kewaye da wutan, wa subhanallahi rabbil alamin, kuma tsarki ya tabbata ga Allah wato mai renon talikai. Wannan sai ya nuna cewar akwai wasu halittun Allah a cikin wutan, akwai wasu halittun Allah a kewayen wutan, ba Allah shi kansa ba. Allah ya sanya albarka ga waɗanda ke cikin wutan da waɗanda ke kewayenta, daga waɗanda ke kewayenta har da shi Annabi Musa ai, wanda shi yasa wannan sai ya zama kamar daɗin falala ce wato ga shi Annabi Musa alaihi salam. Lokacin da ya zo, kalmar da ya fara ji addu'a ce, wanda Allah yana cewa yayi albarka ma waɗanda ke cikin wutan, yayi albarka ma waɗanda suke kewaye da wutan. Su waye suke cikin wutan? Mala'iku ne. Su waye suke kewaye da wutan? Mala'iku ne. Saboda suna da haske daga nesa, Annabi Musa sai ya ɗauka wuta ne, haske ne na mala'ikun Allah. Wanda ya zo cikin Adwa'ul Bayan, mujallal na 3, shafi na 433, aqrabul aqwali. Wannan ayar tana da fassarori daban-daban, amma wannan ita ce fassarar da tafi dacewa da ma'anar ayoyi da suka zo da bayanin Annabi Musa alaihi salam. Ma'anar man burika man fi nari al mala'ikatu alladhina hum fi dhalika an-nur. Mala'ikun da Annabi Musa ya hanga a wannan hasken, shi haske ya hanga, ashe hasken na mala'iku ne. Wa man haulaha, kewayen hasken ma akwai mala'iku. Burika mala'ikatu alladhina man hum haulaha, wa burika Musa li'annahu haulaha ma'ahum. Shi ma Annabi Musa Allah ya masa albarka.
Wato kalmar da Annabi Musa ya fara ji, Allah ya ce Allah ya yi albarka wa mala'iku da ke wannan haske, Allah ya yi albarka wa mala'iku da suke kewaye da wannan haske, Allah ya yi albarka ga kai Musa da ka zo wajen wannan haske. Wannan yana cikin fassarar al-Imam Suddi. Me Allah ya ce masa?
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Ya Musa, innahu ana Allahu, lallai fa ni ne Allah, al-Azizul Hakim, mabuwayi mai hikima. Wa alqi asaka.
وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Wa alqi asaka, ka jefar da sandarka. Falamma ra'aha tahtazzu, lokacin da ya ga sandar tana motsi, ka annaha jannun, kamar karamar macijiya, hayyatun khafifa. Walla mudbiran, sai Annabi Musa ya juya hariban yana gudu, walam yu'aqib, bai dawo ba, gudu yake ba waige. Ya Musa, Allah ya kira shi, la takaf, ka ji tsoro, inni la yakhafu ladayya al-mursaluna, ni manzanni ba sa tsoro a tare da ni. Duk wanda ya zama manzo kuma ai tsoro ya kare. Sai Allah ya ce masa:
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Illa man zalama, sai fa wanda ya cuci kansa, thumma baddala husnan ba'da su'in, sai kuma ya canza da wani abu mai kyau bayan da yayi mummuna, fa inni ghafurur rahim, ni mai yawan gafara ne, ni mai yawan jin kai ne. Wato wannan kamar ishara ce Allah yake ma Annabi Musa. Ka san Annabi Musa ya kashe wani baki butse kafin ma ya bar Masar, khafa min zalika thumma taba, daga baya ya tuba, wanda Allah yake cewa rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli faghfara lahu. Da shine Annabi Musa Allah yake, wato Annabi Musa Allah yake ishara gare shi, wanda ya cuci kansa daga baya yayi abu mai kyau, Allah yake to ni mai yawan gafara ne, ni mai yawan jin kai ne, Allah ka gafarta mana. Yace masa:
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Wa adkhil yadaka fi jaybika, Allah ya ce ka shigar da hannunka a wuyan riganka. Aljebu shine fathatul qamis, wuya na riga inda ake sa kai. Annabi Musa idan ya sa hannu ta wuyan rigansa, ta kharuju bayda min ghairi su, sai hannun ya fito yana fari fari ba na ciwo ba. Fi tis'i ayatin, wannan yana cikin ayoyi guda tara, mu'jizatuna, wato mu'jizozin da Allah ya ba mu Annabi Musa guda tara ne. Ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa qaumihi, da jama'arsa, innahum kanu qauman fasiqina, lallai sun kasance mutane ne fasikai. A wata ayar kuma Allah ya ce wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani isra'ila iz ja'ahum faqala lahu fir'aun inni la'adhunnuka ya Musa mashura. A suratul a'raf fa Allah ya ƙirga mana waɗannan mu'jizozi guda tara ɗin. Yanzu dai kaga a nan an bashi guda biyu, ya jefar da sanda ta zama cijiya, ya sa hannu a wuyan rigansa ya fitar, hannun na haske. Saura nawa? Guda bakwai. Ka dubi suratul a'raf aya ta 133, Allah ya ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama, sai ce ayatin mufassalatin. Kaga mu'jizozin kenan, bayanin su daki daki. Fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, amma suka yi girman kai, sun zama mutane masu laifi. Wato Allah ya ba mu Annabi Musa mu'jizozi, akwai at-tufan, ruwan tufana, an ce ambaliyar ruwa ne, babu wanda ya san yanda waɗannan mu'jizozi guda bakwai yanda suka auku. Allah da ya ƙirga su, babu hadisin manzon Allah, babu wani bayani ingantacce wanda zai tabbatar maka ga yanda abin ya kasance, sai dai harsashe da kuma bayani mai yiwa daga littafin Ahlul kitabi. Allah ya tura musu tufan, an ce ambaliyar ruwa ne, ya tura musu aljaradu fari, ya tura musu alƙummala ƙwarƙwata, ya tura musu abbafadi a kwaɗi, Ya tura musu addama jini. Wani irin tsari ne Allah ya tura jinin? Wannan Allah shi ya sani. Amma dai mu'jizozi ne na Annabi Musa alaihi salam. Me Allah ya ce a gaba?
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Falamma ja'atuhum ayatuna mubsira, lokacin da ayoyinmu suka je gare su a bayyane, bayyana shi ne mubsira, a bayyane. Allah ya tura Annabi Musa ya tafi ya samu Fir'auna, ga mu'jizozi da ya zo da su na farko, inda Allah ya ce ka shigar da hannunka a wuyan riganka, in ka fita tana haske min gairi su in fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumi innahum kanu qauman fasiqin. Fir'auna da jama'arsa sun zan mutane ne fasikai, sun kasance mutane ne fasikai. A suratul a'raf, fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Ya zama sun yi girman kai, sun zan mutane ne masu laifi. Lokacin da Allah ya tura Annabi Musa da ya zo da mu'jizar, qalu suka ce hadha sihirun mubin, wannan sihiri ne mabayyani. Sai Allah ya ce
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Wajahadu biha, sun yi gardama game da waɗannan mu'jizozin, ankaruha, sun yi inkari, mu'jiza har guda tara. Wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, amma rayukansu sun tabbatar da waɗannan abubuwan daga Allah ne, sun sani, ransu ya yarda, amma saboda zalunci, saboda son girma, shine uluwan takabburan, sai suka ƙi yarda. Shi yasa wato idan son girma ya haɗu da zalunci, to musiba na biyo baya. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, ka duba yanda ƙarshen masu barna wato yake kasancewa. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.